Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa, babi na 30. Da kwatancen Dadida suka iso amenity room ɗin na VIP, wanda ba shi da maraba da gida saboda haɗuwa da tsaruwarsa. Hannunsa riƙe cikin na juna, ya yi knocking kan ya tura, ita kuma ta yi sallama. "Hidayat." Muryoyi biyu suka yi kiranta wanda ya saka ta tsayawa cak kamar an dasa ta. Da sauri ta kalli wanda ya kira ta na biyan, ta mai da kanta ga na farkon, wanda shine mahaifinta, ta ƙara mai da idanunta ga na biyan. Murya tana rawa ta ce, "Ya Hamza, me kake yi ana? Dama ka san wannan?" Ta nuna Alhaji Usman dan har yanzu bata san da wani suna za ta iya kiransa ba. Ya ce, "Hidayat, wannan ai mahaifina ne. Me kike yi ana? Dama ke ce Hidayat da yake ta kira tun farfadowarsa?" Hajiya ta ce, "Kai, kai, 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 ni fa ku kulle min kai. Kowa Hidayat, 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 daga mijina har ɗana. Ke wai wace ce ke ne ni kam? What is the meaning of all this?" Alhaji Usman ya ce, "Hidayat jini na ce. Hidayat ‘'yata ce ta cikina. Hidayat ɗiyata ce ni da Aisha, ita ce ribar soyayyar mu." Dum! Haka Hajiya da Hamza suka ji shi. Shi kam tsabar kaduwa ne. Hidayat da yake hauka da mutuwar so, har yanzu yana kan kallon likita saboda aman jini da bai daina ba. Da damuwa, ita ce yanzu ake cewa ubansu ɗaya kenan, ko ba Ra'id sun haramta wa junansu kenan ko menene? Ƙwarai yana iya tuna ya taɓa jin sunan Aisha can can baya matsayin matar mahaifinsa. Da sauri ya kalli Hajiya da ta zabga wani ashariya ta ce, "Wallahi ba zai yi ba. Alhaji, me kake nufi? Wata Aishar? A ina ka samo ta bare har ka san wannan mai kama da sadaka yallar taka ce?" Daga Hidayat, Ra'id har da Dida sai da wannan ya kalli wannan, wannan kuma ya kalli wannan, suna rarraba idanu tsakanin Hamza, Hajiya da kuma Alhaji. Murmushi ya ce, "Ƙwarai da aniya, wannan jinin Aisha ce da baki so gani ba a duniya, Hajiya Balaraba. Hamza, haƙuri zan baka, ina kuma baka tabbacin cewa bad deed ɗin mahaifiyarka ne. Allah ya rama wa baiwar Allah ta hanyar jarabtarka da mutuwar matuƙar soyayyar ‘yar uwarka jini ɗaya. Ita mahaifiyarka na faɗi tashi gurin ganin ka tsira, yayin da a baya ta yi faɗi tashi wurin ganin ta raba auren sunna da ta raba uwa uwa uba kuma da ‘yarsu. Sai dai da yake Allah ba azzalumin bawansa ba, kai ne ka wahala sanadiyarta, don ko babu komai da a gabana Hidaya ta tashi da baka mata wannan son mutuwar ba." Dishi dishi Hamza ya fara gani, ya kalli Hajiya, ya kalli abbansa, sai kuma ya kalli Hidayat. Idanun shi ya sauka bisa hannayensa da ke sarƙafe cikin na juna da Ra'id. Ramsa idanu ya wasu zazzafan hawaye suka zubo mashi. Hidayat Hajiya ta zuba wa idanu, jin kalaman da abbanta yake faɗa game da ita. Kenan ita ce silar komai? Kenan ita ce ta raba ta da farin ciki da jin daɗi na rayuwar wannan duniya? Shigowar likita ne yasa duk suka kalli ƙofa. Ya ce, "Ya kamata ku bar shi ya huta haka nan. Duk abin da za ku tattauna ku bari gobe da safe, jininsa ya hau har ya wuce misali ma." Dadida ta ce, "Haka ne dakta, yanzu za mu tafi insha Allah. Za mu haƙura da jin koma menene sai da safen." Hamza miƙewa ya da niyyar fita sai yanke jiki ya faɗi. Hajiya ta kurma ihu ta kansa tana cewa, "Hidayat ce wallahi Haji, wallahi Hidayat ce, duk ita ce, ita ce fa, wallahi ita ce." Yadda take maimaita kalma ɗaya za ka yi tunanin akwai matsala a kwakwalwarta ne. Dakta kiran nurses ya aka ɗauki Hamza zuwa wani room ɗin. Dan dama shi ma ba a sallame shi a asibitin ba, yana kan medication ne. Hannu Hajiya ta sanya aka yi ta kurma ihunta tana ta nuna Hidayat tana ci gaba da faɗin, "Duk ita ce wallahi, duk ita ce ta rusa mata gida." Ra'id da bayan shi ya mai da Hidayat ɗin yana mata wani irin disgusting look. Ganga Alhaji Usman suka koma, ya ɗan duka ya gaida sa, ya amsa cikin kulawa yana murmushi. Dadida ta ce, "Sannu da jiki Alhaji, Allah ya sa kafara ce." Ya amsa da, "Amin mama, na gode. Amma dan Allah kar ku wuce, kan ku wuce ku duba yayi Buba, tare muka zo, yana next room." Shiru da ice Dadida ta fara share hawaye ta ce, "Allah sarki, duk abin da ya maka baka duba ba, ka nufe shi da alkhairi, Allah ya saka ya sa an yi zane, mun gode. Ra'id, ka gani ko? Ka ga irin zuciyar mutanen kirki. Shi fa salwantar mai da iyali yayi a lokacin bai ma san ran sake ganin su ba, hakan bai hana shi taimakon shi ba, sai kai da ya haifa ya kawo duniya zaka gaza yafe mai laifuffukan shi gare ka." Hannun shi da ke cikin nata ta dan matse, ya kalle ta da idanun shi da suka rine da ido, ya mishi alamar ta mishi alamar please. Ya kalli Dadida ya ce, "Na yafe mashi already, albarkacin macen kirki Hidayat. Ki yi haƙuri, yanzu zan je na duba shi." Rungume su duka ta tana kuka yan jikokin nata.
Da ba ta da kamarsa a duniya. A hankali Ra'id ya saki hannunta ya kama na Dadida. Ya ja suka fito yana yi wa Hidayat kallon "be careful". Duk da Hajiya ta yi gaba already tana kaɗa zani saboda burkicewar da ta yi har lokacin bata dawo daidai ba. A hankali Hidayat ta taka gaban gadon, ta ja kujera ta zauna tana kaucewa kallon Alhaji Usman ke mata. Muryar tana kakkarwa ta ce, "Sannu Abba." Limshe idanunsa yana jin sanyi na ratsa sa. Tun da ya farfado sai yanzu yake jin wani abu na farin ciki na shiga cikin zuciya da ruhinsa. Duk da ya yi bamban babban rashi, sai dai ya gode ma Allah da ya bar mishi Hidayat ɗin ma. "Sannu princess." Sai ta kalle shi cin sunan da ya kira ta da shi. A tare suka sakar wa juna murmushi. Ya ce, "Princess, yau zaki zauna da Abba ko? I want to spend the night listening to your promise. Ina so every single thing na rayuwar da kika yi kar ya wuce ni. I have missed a lot. Bana so in sake missing ko da saƙon ne na rayuwarki." Murmushi mai tafa da ciwo ta ce, "Abba, gwara kai bacci ka huta. In Allah ya kama gobe sai in baka labarin, don in har na baka yanzu ba za ka iya barci ba." Shiru yayi na mintuna kan ya ce, "Mahaifiyarki mutuniyar kirki ce. Har abada zan ci gaba da kiwar macen arziki mar'atu sala irinta." Murmushi kawai ce a hankali yake bata labarin wace ce mahaifiyarta. Sai ta fahimci a halayyarsu kaɗan ne kawai suka sha bamban, amma kusan duka halayyarsu iri ɗaya ne. Yadda yake murmushi mai ciwo zaka san ƙwarai ya so mahaifiyarta kuma ya yi kewarta. Kusa a tare da Dadida suka shiga ɗakin, sai dai shi daga bakin ƙofa ya ja ya tsaya yana kallon Baba Buba. Yadda ya zama ba za ka taba cewa shine Buban can ba. Buba mai son tarin abin duniya, Buba mara mutunci, duk ya kwanjame, baki a karkace, rabin jikinsa a mokaɗe. "Buba." Dadida ta kira sunan shi da tarin mamaki dan ba taɓa zaton jikin ya kai hakan ba. "Buba, baka samun kulawa ne? Baka cin abinci ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta faɗa hawaye na zubo mata. Lokaci ɗaya shi ma ya fara zubda hawaye mai ciwo. Idanun shi na kan Ra'id da ke tsaye daga bakin ƙofa. Ya kaura kai saboda hana hawayen idanun shi zuba. Ko yayi magana ba ji za a yi ba. In ya nace kuma shi yake shan azabar ciwo. Hannu kawai ya sanya ya kama na Dadida yana zubda hawaye. Ra'id da kafafun shi suka gaza ɗaukar sa ya juya zai fita. Sai Buban ya ƙarfin halin fusgo sunansa. "Muhammad." Cike tsaya sai ya juyo yana kallon sa. Baki a karkace cikin taune harshe yake maimaita, "Ka yafe min dan Allah, ka yafe min." Yana kuka sosai. Da sauri Ra'id ya zo ya riƙe hannunsa ɗayan yana zubta hawaye. Ya ce, "Na yafe maka baba, ka daina kukan nan, ka samu lafiya kaji." Ya ce, "Ni kaɗai na san azabar da nake ciki Muhammad. Ni da lafiya kuma har abada na zalunce ku, na raba abin da Allah ya fi so, wato zumunci. Na cuci kaina, na cuci rayuwata." Tarin da ya fara ne mai yawa ya sanya Ra'id danna red button, sai ga dakta da nurses. Dakta ya ce, "I'm sorry, please. Wani irin nutrition kuka ɗaura shi akai ne? His condition is very bad, I'm sorry to say." Ya ce, "Ban gane ba. Is it about the paralyzed or something else?" Dakta ya ce, "I don't really know me aka bashi, we are not sure, but rabin hanjinsa ya rabe. A hoton da muka yi ya nuna mana an yi aiki an yanke, sai dai ba a yi replacing ba, so he kept suffering. Yanzu dole sai mun sake aiki. Please kar ku bashi ko ruwa ne har nan da 5 days, mu ga yadda aikin zai kasance." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadida ta faɗi tana dafe baki. Ta ce, "Duk yaushe aka yi haka Buba? Ina kuɗaɗen da nake aika maka na abinci da magani? Me hakan ke nufi Buba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Ra'id ɗauke idanu yana mai da hawayen ciki ya ce, "I think we are living to another country." Dakta ya ce, "Duk abu ɗaya ne sa. Muna da duk wani kayan aikin da zaka same shi a ƙasashen waje. Haka likitocinmu za su yi mishi aiki fiye da na ƙasar waje. Kwanciyar hankalinku muke buƙata da nashi. Insha Allahu zai samu lafiya, sai dai yanzu yana jin jiki." Kai suka gyaɗa. Ra'id dai was not convinced. Asibitin kam ya amsa sunansa, sai dai hankalinsa bai kwanta ba. Babu wadda ake bari ya kwana. Wuraren ƙarfe 1 Hidayat ta zo ta duba Baba Buba, ita ma sai da ce kwalla. Lalle ka ji tsoron rayuwa. Yanzu wannan alhaki da ke ɗawainiya da wannan bawan Allah, in ta ce bata yafe mai ba ma, ai babu zuciya a kirjinta kenan. Ita ma kam kamar shi a baya. Haka suka bar asibitin cikin alhini mai girma. Ra'id bayan ya sauke su gida ne ya wuce. Duk sai ta damu dan kallo ɗaya zaka mishi ka san ganin ba Abu ba ya taɓa shi. Komai lalacewar uba, uba ne tabbas. Bata iya ta rantsa ba sai da ta tabbatar da yayi bacci. Ta kashe lokaci sosai tana kwantar mai da hankali a wayar har ta daina jin amsarsa.
Miƙewa ta yi ta watso ruwa, ta zo ta yi nafila, tana mai roƙar wa mahaifinta lafiya, tana kuma roƙon Allah ya ji kan mahaifiyarta. Washe gari da wuri ta tashi da kanta ta yi breakfast, ta haɗa wa abbanta ma breakfast wanda zai ji daɗin sa. Bayan ta gama ta je ta yi wanka. A lokacin su Nura ma sun yi wanka, suna tambayar ta ina ta je jiya har suka yi bacci bata dawo ba. Ta ce musu dad ɗina ne bai da lafiya. I have to be there throughout. Aisha ta ce tana so ta gansa, ta ce su shirya su je duka tare. Bayan sun fito, ta shiga wurin Dadida suka gaisa, kan ta haɗa mata breakfast ɗinta nan kan da mata, don ba ta iya zaman dining, wai na yara ne, gwiwoyinta sai su sage. Albarka ta sanya mata kan ta miƙe ta fito, tana rufe ƙofar yana rufo na falo shi ma. Idanunsu ne suka sarƙe cikin na juna, a tare suka sakar wa juna tattausan murmushi. Kallonta yake daga sama zuwa ƙasa, sosai ta kyau cikin rigar lace da aka mishi ɗinkin manya. Ya haɗu ƙarshe ya kuma bi jikinta, kasancewar shi milk da emerald green. Ɗan kunnen kunnenta fashion ne mara girma, emerald green ne shi ma, sai sarƙar mamanta na gwal da ke wuyanta. Shi kam as usual sanye yake da ƙananan kaya designers, wando da riga black and ash, hannayen shi zube cikin aljihu. A hankali ya ciro su tare da warewa yana kallon idanuwanta. Zare cute eyes ɗinta ta yi kan ta maƙe kafaɗa tana kallon ƙofar ɗakin Dadida. Baki ya taɓe kan ya fara takowa zuwa gare ta yana sakin murmushi. Ganin yadda ta sunne kanta ƙasa, shi kam ko a jikinsa ya rungume ta suka sauke ajiyar zuciya a tare. Peck ya yi mata goshi ya ce, "Good morning, dear heart." Tana motsa hannunta da ke sanye a cikin nashi ta ce, "Morning, papi, hope ka tashi lafiya." Kai ya gyaɗa yana limshe idanu saboda ƙamshinta da ke aika mashi da saƙo yadda ya kamata. Ta ce, "Mu je kai breakfast." Ya kalla hannunta da ke riƙe cikin nasa, farare sal, kyawawa, a gyare tsaf. Ya ce, "You rejected my proposal. Yanzu hannunki ya yi somehow without a ring." Murmushi ta tana jan hannun nasa zuwa dining ɗin. Ta ce, "Wani proposal kuma bayan na zama matar aure gaba ɗaya? But that ring yana da kyau sosai fa." Ya ce, "I change it with another one. In mun koma za ki gani. Baby girl, we are living together today, right?" Za ta yi magana yaran da suka kalli baban nasu yanzu suka fara gaida shi. Junior har da sakowa ya zo wurinsa. Ɗaga sai ya cilla sama suna dariya suka zauna. Da kanta ta yi serving nasa, ta haɗa mai tea ta tura mashi gabansa. Ita ma ta zuba nata dan already yaran sun yi nasu ɗazu. Yana yin loma ɗaya ya lumshe idanu ya ce, "You cook?" Murmushi kawai ta ya ce, "Kin sauna abu?" Ta girgiza kai tana kallon sa. Ya ce, "From the first time I test your cook, taste ɗinsa bai ƙara bari na na huta ba. I always love to eat your cooking. You really a great cooker. Thank God." Yadda ya ƙara shi har yana ɗaga hannu sama ne ya saka ta sakin dariya. Ƙasa ƙasa yake maganar ko yaran ba jin abin da suke faɗa suke yi ba. Ci gaba da cin abincinta ta wani sashe na zuciyarta na tuna mata Yusuf. Za ta gama wahalar yi mashi girki da mutanensa babu sannu bare na gode. Bare kuma a zo maganar ya ba. Ta zauna da monster ne kawai as a husband. Har suka gama ci suka tashi, ta bawa ta zo ta tattare, babu wanda ya sake magana. Abincin asibiti aka kai motarsa, sai ga Dadida ta fito a tare suka tarkata duka suka yi asibitin. Aikin da Abba yake suka fara shiga, yana kishingiɗe hannunsa riƙe da tasbih yana ja. Gabansa wani irin farin dattijo ne zaune suna magana. Shigowarsu ya faɗaɗa fara'arsa yana musu sannu da zuwa. Hidayat da ke murmushi ta karasa ta ajiye basket ɗin hannunta, kan ta duka ta gaida dattijan. Ya amsa yana kallonta da murmushi, ta juya ta gaida abbanta da suka gama gaisawa da Ra'id. Shi ma ya amsa yana tambayar ta gajiyar jiya. Murmushi kawai ta, "Masha Allah, duka wa'annan jikokina ne?" Dadida na murmushi ta ce, "Wannan da wannan su ne yaran wajen Hidayat, babban ya rasu. Su biyun nan kuma yaran Ra'id ne. Mahaifiyarsa ta rasu, duk suna wurin Hidayat yanzu." Ya ce, "Masha Allah, tabarakallah, ga mata kam sababbi fil a leda, sai wadda na zaɓa. Kai kam ba na yi da kai." Yayi magana yana kallon Jiniyo, sai ya koma ya kama hannun Ra'id yana kallon sa fuska a kwaɓe. Duk dariya suka yi, Nura da Farar suka gaida shi, yayin da Aisha ta je ta kama hannunsa tana kallon sa ta ce, "Momi, kin ce abbanki, wannan kuma ai ba abbanki ba ne, na gidan Umma. Ba kin ce ya tafi kenan ba, ba zai dawo ba, ko in an mutu ana dawowa? Ya Usman ma zai dawo?" Duk ta jero tambayoyin tana kallon Hidayat. Rasa amsar bata Hidayat ta yi, Sai ta kau da kanta, hawaye na cika mata idanu. Kwarai ita ma tana matuƙar kewar Usman da Abba, sai dai takan musu addu'a Allah ya gafarta musu ya sa sun huta. Abba ne ya ce, "Aisha, da gaske ne duk wanda ya mutu ba zai dawo ba. Wancan ma abbanta ne, kin san mominki princess ce, tana da abbas da yawa da yawa." Ya ƙara shi yana shafa kan yarinyar. Cikin mamakin yadda Hidayat ta sa wa ɗanta na fara suna Usman, dan ya san bata san shi ba. Har gwara Aisha ma zai iya cewa za ta san sunan mahaifiyarta ne. "Princess, wannan ma abban ki ne, shine babban amini na, Minister of Finance na yanzu." Dukawa ta ta ƙara gaida shi tana murmushi. Shi ma ya amsa cikin fara'a yana mata barka da haɗuwarsu da mahaifinta. Abinci ta zuba masu dukkaninsu su biyan, dan tana ji abbanta yana magana tun bayan da ya fito sallar asuba ya yo nan, dan tun jiya ma bai san yana asibiti ba. Ra'i da Dadida da kuma yaran suka wuce ɗakin Baba Buba. Sai bayan fitarsa ne abbanta ya ce, "Yayanki Hamza ma yana samun sauƙi, ɗazu ya bar nan." Ta ce, "Abba, bari na kai mishi abinci ko?" Ya ce, "Eh, ya kamata. Dan ban ga hajjiyar shi ba, ban da tabbacin mata zo ko bata zo ba. Matar shi kuma na jego." Kai ta gyaɗa kan ta ɗauki basket ɗin ta fice bayan ya gaya mata room number. Da sallama ta shiga ɗakin, yana zaune kan gadon ya zuba wa ginin idanu. Duk ya rami ya lalace kamar ba Hamza ba. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai. Ta harare sa ta zauna bisa kujera kan ta ce, "Yaya, ina kwana, ya jiki?" Kallanta yakan ya ce, "Lafiya, na gode. Ba dai fushi kake da hukuncin Ubangiji ba yaya. Duk abin da fa ga ya samu bawa muƙaddari ne daga Allah. Kila taka jarabawar kenan, dan Allah ka kwantar da hankalinka. Ka samu lafiya ko hankalin Abba ma zai kwanta. Yanzu ka fara rayuwa saboda yanzu ne ka fara tara iyali. Please be yourself for the sake of Allah and Abba and your little child." Hawaye masu zafi ne suka zubo mashi, ya ce, "Me yasa sai ni za a hukunta da laifin mahaifiyata?" Shh, astagfirullah. Kar ka yi sabo mana yaya. Ka jingine duk wata damuwa a gefe. Ka sa a zuciyarka ni haramiyar ka ce. Ko da Ra'id ko babu Ra'id, babu aure a tsakaninmu. Ko da mu biyu kaɗai muka rage a duniya. Dan Allah ka koma wa Allah duk abin da ya same ka, har da sakaci wurin neman zaɓin Allah. Ta ƙara shi a tausashe. Kai ya gyaɗa mata, jakarta ta buɗe ta fiddo counter ta bashi. Ya karɓa ya mata godiya. Abinci ta saka mashi tana zaune a gabansa har ya ci mai yawa. Bayan ya sha kunun gyaɗar ya kuma gama ya ce, "Amma me kika yi tunanin Hajiya ta yi wa mahaifiyarki da zafi haka?" Hajiya was herself tun jiya kamar akwai abin da ya taɓa ta. She called asking for some hug amount of money daga account ɗin Abba. Ban bata ba, na dai bata abin da zan iya daga nawa account ɗin, like she was desperate. Ya faɗa wondering duk dandan abin da ya hana shi bacci kenan. Tunanin mai Hajiya za ta yi da maƙudan kuɗin da ta ambata tana so. Hidaya ta ce, "Ka daina tunanin duka wannan yaya. Ka fara samun lafiya tukunna kaji." Kai ya gyaɗa sai aka turo ƙofar da sallama. Ɗago kai ta sai suka haɗa idanu da Zainab. Ganin Hamza zaune yana danna counter ya sa ta ƙaraso tana kallon Hidayat. Ta ce, "Hidayat?" Dariya Hidaya ta ce, "Ya aka yi kika gane ni haka da wuri haka, antina?" Murmushi Zainab ta ce, "Jikina ne kawai ya bani ke ce Hidayat. Sani da zuwa, yaushe a gari?" Hidayat tana karɓar yaron na bayan Zainab ta ce, "Na kwana biyu, amma sai jiya na haɗu da yayana. Masha Allah, wannan yaron aini yayo yaya Hamza. Kalli ka ga dan Allah, ba mu yi kama ba?" Murmushi ya san so take yi ta yi tearing ɗinsa, ya manta komai ya ɗauke ta a sister. Shi ma sai ya daure ya ce, "Sosai ma, yaro in bai ɗauko gwaggon shi so kike yi ba, wa zai biyo ta, wa zai biyo to?" Dariya suka yi har Zainab. Hidayat ta ce, "Anti Zainab, kin shiga wurin Abba kuwa?" Ta ce, "Eh, sai da na gaishe shi ma na shigo na." Hidayat ta ce, To baƙon ya tafi?" Ta ce, "A'a, yana nan tukunna." Hidayat ta miƙe rungume da yaron tana duba wayanta. Ta ce, "Okay, bari na shiga da Rashida ta gaida sa. Ummi ma ta ce tana hanya." Bata jira cewar Zainab ba ta fice. Kallon Hamza Zainab ta ce, "Kaina ya kulle. Yaushe Hidayat ta san Abba haka da har za ta gayyato mutane gaida shi daga zuwa dubiya ita ma?" Like yadda take maganar kamar akwai sanayya ko wani abu. Murmushi mai ciwo ya ce, "Hidayat is my half sister Zainab. Mahaifinmu ɗaya, mu ma sai jiya muka sani." Tana fitowa ta isa entrance na ward ɗin, ta shigo da Rashida suna hira. Aikin Abba direct suka yi, suna shiga da sallama abokin Abba ya ce, "Rashida?" Ware idanu ta ce, "Daddy." Sai ta saka dariya ta ce, "Daddy, Dama ka san Abban Hidayat? Ya ce, "Eh, shine best friend ɗina da nakan baku labari. Ba ku taɓa zuwa duba shi bane saboda ba kwa zaman Najeriya." Rashida ta ce, "Daddy and Hidayat is my friend. Mun haɗu a school a Paris, kaga ikon Allah ko?" Abba ya ce, "Ai ba a mamaki da ikon Allah." Gaishe shi da shida ta yi tana ajiye ledar hannunta. Ya amsa da kulawa yana tambayar ta school. Suna cikin gaisuwa sai ga Umi ita ma ta zo room ɗin. Hidayat ta faɗa mata. Ta ƙaraso ita ma da karamci Abba ya tarbe ta, suka gaisa sosai har yake cewa shi ya samu lafiya ma yau gida zai ƙara shi wuninsa. Duk suka yi murmushi. Hidayat ta ce, "Abba, bari na ƙarasa da su su gaida baba." Kai ya gyaɗa ya ce, "Na shiga da safe nake jin abin da likita ya faɗa. Allah dai ya bashi lafiya, amma kam yana jin jiki." Amsawa suka yi da amin. Kan suka fice zuwa ɗakin Baba Buba, suna tafiya Hidayat na musu introducing juna. Da sallama suka shiga, yana kwance as usual cikin jin jiki. Ra'id na tsaye yana waya, amma tunda suka shiga idanun shi ke manne a bisa kanta. Murmushi kawai ta sakar mai ta kau da kai. Yaran na zaune bisa center carpet da ke ɗakin. Sun saka ma Buba idanu suna kallo saboda yadda yake rattafo zantuka. Dadida na zaune bisa kujera. Gaisawa suka yi da Dadida, kan suka gaida Ra'id, suka kuma gaida Baba Buba. Yaran suka gaida su. "Yaran nan, kun ji ku ko? Wai ba zan sha ko ruwa bane ba har nan da sati 2? Ku kurɓi ɗaya fa. Wallahi yunwa nake ji, kishi nake ji sosai." Cikin tausayawa Hidaya ta ce, "Baba, saboda lafiyanka ne, insha Allah komai zai wuce." Ya ce, "Yan nan yunwa bai da daɗi. Ashe haka ne ta azabtar da Muhammad da yunwa. Ban kyauta ba, ban kyauta ba wallahi." Duk da ƙyar yake iya fusgo magana. Rashida ta ce, "Baba, save your energy. Yau maganan nan yana ƙara rage maka lafiya ne. Ka dinga ambatan Allah, insha Allah komai zai zo da sauƙi."